Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce wacce take yaɗa shirye-shiryenta a kan YouTube. A yau mun zo muku da sabon karatu na littafin nan mai suna Magajin Wilberforce, wanda idan mai saurare bai manta ba a karatu na baya mun tsaya inda Nusi tana kwance a kan gadonta ta ji motsin takardar da aka bata mai ɗauke da sunayen wanda za su taka rawa a gasar baƙar guguwa da za ta zo ta sarkin Ekwatora baki ɗaya. Saboda aka ɗauko takardar da ta yi da niyyar ta jefar da ita, sai idanunta ya kai kan suna na 18. Sunan kuwa ba sunan kowa ba ne illa sunan Ikenga Obayajidda. Take ta miƙe, gumi na kwaranya a wuyanta, ta ƙwala wa kuyangar da ke bakin ƙofar ta kira. Kuyangar ta shigo ta zube a ƙas. Take Nusi ta bata umarni: "Kirawo sarkin bai, sannan a shirya min siddi, zan yi tafiya zuwa sashi na farko inda za a gudanar da wannan gasa." Nusi ta ba da umarni tare da miƙewa ta saka alkyabbarta. A nan muka tsaya wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Babi na 177. Giwa sarauta ce wadda ake ba wa babbar kuyangar sarki ko kuma sarauniya a sashen Ekwatora. A mafi yawancin lokaci giwa na tare da sarauniya, kuma ita ce take kula da manyan buƙatun sarauniya da kanta, ƙananun buƙatu kuma ta sa sauran ƙananun kuyangi. A daidai wannan lokaci Nusi na tafe akan iska ta nufi gidan sarkin bai. Izzar tana ba da ƙanshin sammai, duk inda ta yi kawai gaisuwa mutane ke bayarwa. Ba jimawa ta iso gidan wanda yake madaidaici ne, an kewaye shi da katanga mai zanen takubba. Masu tsaron gidan na ganin ta suka zube kan gwiwoyinsu suka kwashi gaisuwa. "Kirawo min sarkin bai." Nusi na neman sayan ziyansu. Nan take shugaban masu tsaron ya rankaya, amma ko taku bakwai bai yi ba sarkin bai ya bayyana. "Ina shirin shiga halwar izza na ji yanayin izzaki, saboda haka na rankayo domin na ga wani dalili ne ya kawo giwa gidana da wannan daren. Ko ta canza shawara ne akan soyayyata?" Kafin ya ƙarasa ta tare shi, fuskar tana da faɗi kamar kafaɗinta, murya tana da kaushi kamar ta maza, sannan kuma tana da manyan damatsa da kakkauran hannu. Kana ganin ta kasan ta yi kama da giwar gaske. Ta dubi sarkin bai ta ce, "Baiban, ka taho, Nusi tana neman ka da gaggawa." Baiban dai shine sunan sarkin bai na gaskiya, tunda shi ma ta faɗi sunansa. Tunda shi ma ta faɗi sunansa, sai shi ma ya kada baki ya faɗi sunanta na gaskiya. "Zanshika, wani dalili ne kuwa zai sa a nemo ni a wannan lokaci, ko dai na yi wani laifi ne?" Zanshika wacce aka fi sani da giwa ta gyaɗa kai. "Ni ma ban sani ba, amma dai maza ka to." Baban ya ɗan yi jim kafin daga bisani ya amsa da cewa, "Mu je zuwa." Zanshika ta ce, "Har ka shirya? Ba lallai ka dawo da wuri ba fa." "Ai ni kullum a shirye nake Zanshika. Ina ɗauke da jakar tsafi na, mai kuma nake buƙata." Take wannan mutum biyu suka tashi sama suka nufi gidan sarauta. Kafin su je, tuni Nusi ta gama shiri. Cikin duhun dare ta fito ta same su a bayan gidanta na sarauta. Sarkin bai na ganin ta ya zube a ƙasa ya kwashi gaisuwa. Bayan gidan na da ɗan duhu sosai, sannan kuma a kewaye yake da bishiyun tafasa. Baiban bai yi mamakin ganin Nusi a wannan waje ba, domin a wajen ne ake yin duk wata tattaunawa da ba a son sauran 'yan fada su. Akwai sirri a jikin bishiyun tafasar da ke wajen wanda ke kare yanayin izza da kuma maganganu, yana hana su fita. Abin da ya tsorata Baiban shine wannan ne wani abu ne har ya kai girman da za a kawo shi wannan waje domin tattauna shi. Nan take jikin Baiban ya fara karkarwa. Nusi ta dube shi ta ce, "Ikenga Oba ya jidda, mai ka sani a kansa?" Baiban ya risina ya fara jawabi, yana mai cewa yana daga cikin masu taka rawa a zaɓen da za a gudana a sashe na farko, amma ban san komai a kansa ba. An ce dama ya daɗe yana shiri, kuma shine shugaban arnan dajin sashen Ekwatora. Nusi ta dogon numfashi tare da gyaɗa kai. "Mu je ƙofar Echigan, ina so na ga wannan mutum mai suna Ikenga Oba ya jidda." Baban da Zanshika suka kalli juna cikin mamaki. Menene alaƙar Nusi da wannan mutumin shugaban arnan daji? Sannan wannan babbar tafiya ce wadda ya kamata a ce an haɗa runduna mai yawa an tafi da ita, amma mai yasa Nusi take son su tafi su uku kacal? Muryar Nusi ita ce ta katse masu tunaninsu. "Ba na so kowa ya san na yi wannan tafiya.
Na bar Waziri jiran gari, saboda haka mu yi azama mu je koma dawo da wuri. Nan take Zanshika ta koma ɓangaren dama, shi kuma Baiban ya tsaya a ɓangaren hagu, suka saka Nusi a tsakiya domin kariya. Bayan sun rufe fuskokinsu suka ranka ya zuwa ƙofar Echigan da ke sashi. Sannan a hankali suka iso. Baiban ya je wajen masu tsaron ya biya kuɗin Irid mai tan, aka ba su shaidar shiga, sannan suka shiga ƙofar suka wuce zuwa sashin da za a gudanar da wannan gasa ta sarkin Ekwatora. Bari mu koma ɓangaren Ikenga, sashi na shida na Ekwatora. Sashi na farko na Ekwatora shine sashi mafi girma da ƙawa. Akwai manyan gine-gine wanda suka daɗe shekara da shekaru, amma suna nan kamar kullum ba sa tsufa. Akwai miliyoyin mutane da dodo suna harkokinsu na yau da kullum. Kasuwanni na ci kamar kullum, sai ma abin da ya sama saboda shirye-shirye na zaɓe da ake. Da dama daga cikin mutanen wannan sashi suna jin daɗin mulkin Sarki Ƙaraƙisu bayan shekara sama da 60 da yana mulki, kuma da daman suna so ya zarce a wannan zaɓe da za a yi. Wannan ne yasa duk inda ka zaga za ka ga zanensa, ana ta tallata manufofinsa. Sannan kuma da ke shi sarkin ya fito ne daga jinsin Samudawan sashen Ekwatora, za ka dinga ganin Samudawan waje-waje tsilli-tsilli, duk da ba su fiye son bayyana kansu ga mutane ba. Amma aka dinga ganin su tsilli-tsilli a wajajen taro suna tallata manufofin nasu. Daga ɓangaren arewa na wannan sashi akwai garin da ake cewa Landir. A cikin wannan gari aka sauƙi dukkan masu adawa da mulkin Sarki Ƙaraƙisu wanda suke ganin ya kamata a kawo canji a wannan zaɓe. Akwai Sarki Tambaɗi na sashi na huɗu da Waziri Jilani na sashi na ɗaya da kuma dai sauransu, domin mutanen sashen Ekwatora suna ganin babu waɗanda suka isa su ja da Sarki Ƙaraƙisu sai waɗannan mutum biyu. Shi sa ma duk inda ka kalla sunansu kawai ake faɗa. Shi da Sarki Tambaɗi su jinin baƙin dodo ne mai kai tara, tuni ya kai matsayin wadin deba, kuma ana ganin babu wanda ya kai shi ƙarfin izza dukkanin sashen sai Ƙaraƙisu kansa. Shi ko Waziri Jilani hatsabibi ne masanin taurari, wanda ake ganin shi kaɗai ne ya san sirrin da asalin baƙar guguwa a wannan sashi. An rawaito cewa shi ne ya fara cewa baƙar guguwa za ta bayyana a sashi na shida na Ekwatora, kuma mace ce za ta yi nasara, kuma hakan ta faru, Nusi ta yi nasara ta zama sarauniya. To amma banda wannan mutum biyu, akwai wasu wanda mutane ba sa mai da hankali a kansu. Misali akwai Ikenga, wanda babu wanda ya san asalinsa ko kuma daga inda yake. Da dama kamar sarkin bai suna ganin asalinsa arnan daji ne, shi yasa ba a san shi ba. Yana zaune cikin wani ɗan otal tare da basamudan nan mai suna Dennis Ururu da kuma hadimin Sanara daren nan mai idanun Ururu da kuma hadiminsa na biyu wanda ya samu a lokacin da ya shiga duniyar ƙarƙashin ƙasa, wato Daidara. Dukkan mutum huɗun na durƙushe a gaban Ikenga wanda shi kaɗai ne akan karaga. Ana zaune ana tattauna yadda za a yi nasara. Dennis Ururu ya dube shi ya ce, baƙar guguwa ba za ta zaɓe mu ba, domin kun san asalinta da kuma suwaye suka halicce ta. Hanya ɗaya da za mu samu nasara shine mu halaka ita kanta baƙar guguwa. Bayan nan sai mu sa Dennis Ilori ya kawo mana runduna daga duniyar ƙarƙashin ƙasa, mu yaƙi sarakunan Ekwatora da ita, duk mu ture su daga kan mulki, duk wanda bai yi mana amanna ba kawai mu kashe shi. Wani yaron mai idanun Ururu ya girgiza kai ya ce, a'a, wannan ai wahala ce, ni ina ganin mu kashe Ƙaraƙisu da Tambaɗisu da Jilani da ma dukkan wanda ya fito karawa. Idan muka yi haka baƙar guguwa ba ta da yadda za ta yi sai ta zaɓe mutum da mu kaɗai ne. Kana kuwa kada baki ya ce, ni ina ganin kawai mu cire kariyar da ke kurkukun bango, mutanenmu da ke ciki su shigo, kaga ta haka za mu janyo ruɗani mai yawa. Ana cikin ruɗani sai mu cimma burinmu ba ma tare da kowa ya sani ba. Daidara shi ma ya kada baki ya tofa albarkacin bakinsa. Mun zo sashen Ekwatora da niyyar neman mayaka. Idan muka kashe musu shugabanni ba za su taɓa bin mu ba, amma kuma idan ba mu kashe su ba, ba za mu samu abin da muke nema ba. Mai zai hana mu bari a shiga baƙar guguwa a cikinta sai mu halaka su ba tare da ma kowa ya sani ba. Ta haka sai mu jefi tsuntsu biyu da tsakuwa ɗaya, kaga ba babu wanda ya san mu muka kashe su. Nan take muhawara tare da cece kuce ta ɓarke tsakanin wannan ma'abota izza na gidan Ikenga. Kowa na ganin shawararsa ita ce. Ikenga ya shiru ya kishingiɗa cikin mulki yana tunanin shirinsa. Ana cikin wannan hali sadaukin da ke gadi a ƙofa ya ƙwanƙwasa ƙofar ya shigo. Ya shugabana, ga wasiƙa an kawo. Ikenga ya matsa fuska ya kalli wannan Wannan ya kalli wannan a cikin ɗakin, wannan ya kalli wannan. Da farko dai babu wanda suka sani ko kuma wanda ya san su a cikin sashen Equatorial har da zai turo musu da wasiƙa. Babu wanda ya san ma sun zo, balantana ma a yi tunanin turo musu da saƙo. Hasali ma Ikenga a ganinsa babu wanda ya san sunansa a wannan sashi. Ikenga ya tashi cikin sauri ya ƙwaci wasiƙa, yana buɗewa ya ga daga samanta an sa wasiƙa daga Ahmad Wilberforce. Ahmad Wilberforce. Ikenga ya ƙara kallon sunan yana jimanta abin a ransa. Lokaci na farko da ya fara ganin Ahmad a wani ƙasaitaccen tsibiri ne. A lokacin aka yi ɗan ƙaramin yaƙi kan littafin takobi. Ikenga bai san yadda aka yi Ahmad ya tsira ba, amma sun haɗu a gasar Jinzidal inda suka fafata fafata mai tsanani. Har wannan rana yakan tunano fafata wasu da Ahmad a gasar Jinzidal. Sun haɗu a cikin kurkukun bango inda ya masa gargaɗi akan cewa zai gamu da haɗari a shekara mai zuwa. Ya kuma nemi Ahmad ya yi masa mubaya'a domin ya kare shi daga wannan hatsari. A zahiri Ikenga bai san haƙiƙanin hatsarin da zai faru da Ahmad ba, amma ya ga tauraruwarsa tana ɗauke da duhun mutuwa, irin duhun da ake gani idan zuciya da rayuwa ta kusanci mutuwa ko kuma wani na kusa da shi. Ahmad ya ƙi ya yi masa mubaya'a, lamarin da ya sa kowa ya yi nasa waje suka rabu baran-baran a wancan lokaci. Abu na ƙarshe da ya ji game da lamarin Ahmad shine Heda ta ba da rayuwarta wajen ceto shi. Bai san me a cikin wannan wasiƙar ba da Ahmad ya turo masa, amma yana ji a ransa cewa tabbas matsala ce. Cikin kasala ya koma wajen zamansa ya zauna, sannan ya buɗe takarda ya karanta. Idan kana so ka ji sirrin sashen Equatorial da baƙar guguwa, ka zo layin ɗan baƙi da ke lamba ta 453 na unguwar ɗan ƙaura yau da yamma, ka zo kai kaɗai. Daga ƙasa an sa daga Ahmad Wilberforce. Yana gama karantawa ya miƙa hadimansa takardar su masu karanta. Yana tsururu da wannan yaro mai idanun ururu da daidara ban san waye Ahmad ba. Lokacin na farko da suka fara ganinsa a filin yaƙi ne suna karawa da Uzunu Ururu. Kana shine kaɗai ya san haƙiƙanin tsakanin Ikenga da kuma Ahmad. Saboda haka nan take kwashe labarin dukkan abin da ya faru a baya ya bayyana musu. Wannan yaro mai idanun ururu ya yi murmushi mai ɗauke da mugunta da keta, yana cewa Ahmad Wilberforce ko ya yi kama da ma'aboci izza, ina buƙatar ruhinsa na saka a cikin taskar ruhina. Kana daka masa tsawaye bi ururu, Ahmad ba wanda za ka ɗauka da wasa ba ne, idan ba haka ba za ka iya rasa ranka. Bi ururu na nufin Bayajidda Ururu. Idan mai karatu bai manta ba, wannan gidan Bayajidda, idan mai karatu bai manta ba, wannan gidan Bayajidda kafin Amr sun taɓa yin tarayya ta auratayya da gidan Ururu. Wani yaro mai idanun ururu wanda Ikenga ya ɗauko daga tsibirin Sido Ururu yana daga cikin jikokin da aka samu daga waccan tarayya da aka yi tun kafin Amr. Hakan ne ma ya sa Kana yake ce masa Bi Ururu, wato ma'anar Bayajidda Ururu kenan. Bi Ururu na jin haka ya haɗe gira tare da waiwaiwa a fusace ya kalli Kana. Kai tsohon Wilberforce, kana so ka kare ɗan zuri'arka ko? Na san waye kai Kana Wilberforce, kuma na san tunaninka na gidan Wilberforce. Dan ya kashe wancan tsohon banzan Uzuni shine kake tunanin zai iya da ni. Kai sani cewa gidan Wilberforce ba komai ba ne a gaban idanuna. A yanzu idan Sarki Ikenga ya ba da dama, zan fita daga wannan ɗaki na je na kawo masa kan Ahmad. Kana bai ji daɗin maganar da Bi Ururu ya yi masa ba, saboda haka dan take shi ma tun da haƙurinsa ba wani mai yawa ba ne ya zara takobi, shi kuma Bi Ururu ya ƙaddamar da idanuwansa suka fara haske. Dennis Ururu ya buɗe baki zai daka masa, amma Ikenga ya ɗaga masa hannu daga inda yake kwance yana cewa rabu da su su ɗana. Ko da Kana da Bi Ururu suka ji lafazinsa sai jikinsu ya ɗaukar karwa. Nan take kowa ya mayar da takobinsa suka koma suka zauna inda suke. Bayan ɗan lokaci Ikenga ya ci gaba da cewa zan je na gamu da shi ni kaɗai. Kafin na dawo ina so kowa a cikin ku ya shiga ya samo mana labari akan al'amuran da suke faruwa a Equatorial. Kada ku kashe kowa in dai bai zama wajibi ba.
Wannan kenan. Bari mu ƙara komawa ɓangaren Nusi. Nusi da sarkin bai Baiban da giwa zan shiga suka bayyana ɗaya daga cikin ƙofofin Echigan na sashen Equatorial na wannan waje. Wajen na da matuƙar ƙatuwar rumfa wanda mutane ke layi suna shiga wannan ƙofa. Ko da fitowarsu sai mutane suka bi su da kallo, musamman ganin cewa fuskokinsu a rufe suke. Sarkin ya saki izzarsa ta daki mutanen da ke wajen. Sarkin bai ya saki izzarsa ta daki mutanen da ke wajen. Lamarin da ya sa duk wani mai shirin kawo musu wargi ya canza shawara. Doka ce sananniya a wannan sashi, babu wanda aka yadda ya yi tafiya a sama kan iska sai wanda ya kai matsayin sammai, ko da kuwa izzarsa ta kai 1000. Mutanen wajen na ganin su Nusi sun tashi sama sun fara iyo kan iska. Suka ƙara shiga taitayinsu. Bayan sun yi nisa da wajen sai suka nemi waje suka ɓuya. Nusi ta ɗauko wani sinadari mai kama da tuwon amala daga cikin jakarta, daga cikin jakar tsafinta ta miƙa musu. Suna karɓa suka manna akan fuskokinsu, lamarin da ya sa kamanninsu suka canza. Fuskar giwa ta sirance ta yi duhu kamar ta yi shekara bata ci komai ba. Sannan karan hancinta ya fito ya tsaya kamar na Nusi. Babu ta yadda za ka iya gane ta. Shi ma bai ban dattijo ya koma mai kasin ba da doguwar haɓa irin ta 'yan kasuwa wanda kuɗi suka zauna musu. Sannan wannan abu sunan wani abu da suka sa a fuskar lanci ɗaya ne daga cikin maganin izza wanda ake amfani da shi wajen ɓadda kama. Kamar yadda aka sani, Nusi ta ƙware kan harka haɗa magani tun ma kafin ta shigo sashen Equatorial. Amma tun da take bata taɓa amfani da lanci ba, saboda haka bata san yadda ake ba. Bayan da ta ga kamannin da ya mayar da su giwa, nan take ita ma ta ɗauko ɗaya daga cikin lancin da ta ajiye ta manna a fuskarta. Wani ɗan yalan haske ne ya bayyana kafin daga bisani ya ɗauke, sabuwar surarta ta bayyana. Abu na farko da ya afku shine ƙwacewar dariya daga bakin giwa, inda nan take ta zube a ƙas. Tuba nake Nusiya. Nusi ta daka mata tsawa ta shiru, sannan ta wayo kan Baiban, kai ma ka yi dariyar kamalan idan kana so. Baiban ya kasa daurewa ya fashe da dariya, amma ba kamar zan shiga ba, bai yi ƙoƙarin ba da haƙuri ba. Nusi sarauniya ce wadda ta iya mulki kuma ta san yadda za ta tafiyar da wanda ke ƙarƙashinta. Ya san cewa ba za ta hukunta su ba akan wannan ɗan abun. Lanci dai bai yi wa Nusi adalci ba, hancinta nan take ya koma wafce ce kamar na botorami, idanuwan da sun kankance sun koma loko, ga wani tayanin muni ya fito mata ƙatoto. Idan da iya wannan ne ma da sauƙi to, amma gashinta ya yi farfara, ya ƙanƙance, sannan kuma ya tsofe. Ba makawa sai ta canza formular da ake amfani da ita a cikin lanci tana komawa gida. Suka ranka ya zuwa wani ɗakin otal mai suna Kazafara. Dukkansu suka yi rajista da sunayen ƙarya. Da yammaci likis Nusi ta tura Baiban ya nemo mata labari akan Ikenga. Bayan awa 7 ya dawo da sunan otal da kuma ɗakin da Ikenga yake ciki. Bayan an zauna an ɗanyi shawarwari, Nusi ta dubi giwa ta ce, "Giwa, rubuta wasiƙa zuwa Ikenga ki ce masa daga Ahmad Wilberforce." Wannan kenan abin da ya faru kafin a tura Ikenga wannan wasiƙa. Akwai lokutan da idan Nusi za ta yi wani abu suke ba ta shawara akan bai kamata ba ko kuma ya kamata, amma wannan ba irin wannan lokuta ba ne. Sun san akwai shirin da Nusi take, saboda haka nan take suka rubuta wasiƙa suka tura Ikenga. Da yamma zan je na same shi ni kaɗai. Zan shiga na jin haka ta zara ido a firgice. Nusiya, Ikenga mutum ne mai hatsari, idan da gaske abin da ake faɗa cewa shine shugaban arnan daji, lallai bai kamata ki je ke kaɗai ba. Sarkin bai ya gyaɗa kai alamun amincewa da maganar giwa. Nusi ta dube su ta ce, Ikenga ba shine shugaban arnan daji ba. Na san hakikanin waye shi, kuma shine dalilin da yasa zan je ni kaɗai. Abin da nake so ku yi min shine ku kula da sauran mukarrabansa a yayin da muke wannan tattaunawa. Baiban ya kalli zan shiga suka yi ajiyar zuciya, amma sun san babu yadda za a yi su canja wa Nusi ra'ayi, saboda haka kawai suka shiru suka dangana. Rana tsaka Nusi ta shirya ta nufi layin ɗan baki da ke lamba ta 453 na unguwar ɗan ƙaura, wajen da ta ce za su haɗu da Ikenga. Sai yamma za su haɗu, amma akwai shirye-shirye da za ta yi a wajen domin taryarsa. Saboda haka Nusi ta fito da wuri. Da yammaci Ikenga ya sa doguwar 'yar shara ya fito daga ɗakin hotel ɗin da suka sauka ya nufi layin ɗan baki.
Gab da zai isa sai ya ji cikinsa ya murɗa. Ya duba gabas, ya duba kudu, yamma da arewa, ya ga babu wata mafaka da zai raɓe. Saboda haka ya lissafa lokaci, ya ga akwai ragowar rabin sa'a kafin lokacin haɗuwarsu da Ahmad Wilberforce. Saboda haka ya nufi daji. Ya tashi sama ya fara tafiya cikin tsananin sauri. Cikin ƙanƙanin lokaci ya iso bayan gari, inda ya nufi daji gadangana. Akwai manyan bishiyu na kuka wanda suka tokare da sama saboda girma. A bayansu zai fake ya biya buƙatarsa kafin ya dawo. Ya nufi ɗaya daga cikin bishiyun wadda ta fi masa sirri da ɗan duhu. Gab da zai ƙarasa sai tsigar jikinsa ta tashi. Nan take ya tsaya ya ƙaddamar da idanuwansa na Bayajidda wanda suka fara haske ruwan kore. Kibbau bakwai suka taso daga kowace ƙurya suka nufo shi da mugun nufi suna neman tsire shi. Ikenga ya kira ruwa ya jiƙa kibban, sannan ya daskarar da ruwan zuwa ƙanƙara, sannan ya saukar da walƙiya ya mai da su toka. Idan ba a manta ba, aljani Ikenga yana sarrafa ruwa, ruwan sama da ƙanƙara da kuma da walƙiya ta hanyar sarrafa hadari. A daidai lokacin Nusi na kan wani reshe da ke kudu maso gabashin inda Ikenga yake. Tana zaune kwatsam ta ga reshen yana daddarewa yana rididdigewa. Cikin daƙiƙa ɗaya bishiyar gabaki ɗaya ta tarwatse, rassanta suka zubo kan Nusi wadda ke cikin faɗowa ƙasa. A daidai wajen da za ta duro, wasu masu ne da kibban sama da dubu suka feso suka yiwo kanta suna nufin tsire ta. Nusi ta ɗauko wata kwalba daga cikin jakarta ta tsafi mai cike da magani. Tana fasa kwalbar, wani hayaƙi ruwan kwalba ya feso ya cika wajen. Duk abin da hasken ya taɓa sai kaga ya narke ya zama hayaƙi. Ta haka Nusi ta duro ƙasa lafiya. Tana dira ta nuna ƙasar da ke kewaye da Ikenga. Haka na faruwa sai ƙasar da Ikenga ke kai ta fara girgidi. Nan take ta dare gida biyu, Ikenga ya faɗa ciki, sannan ta rufe shi kamar kabari. A daidai lokacin da ƙasar ta binne Ikenga, a lokacin wani mashi ne ya bayyana a kan iska a bayan Nusi zai cake ta. Nusi ta ɓace daga inda take ta bayyana a can gefe. Don wannan dama Ikenga ya samu ya yi amfani da ita ya fito daga cikin ƙasar da ta binne shi. Da shi da Nusi suka tsaya suna kallon kallo. Kowa na jinjina ƙarfin fasahar ɗan uwansa. Za ka yi tunanin Ikenga zai ɓata rai, amma kawai fashewa ya da dariya. Bayan kimanin daƙiƙa 7 ya tsaya da dariya, inda hoton Nusi da ke gabansa ya ɓace. Mashin da ya harba wa Nusi shi ma ya ɓace. Bishiyar da ta diddige ta jefo Nusi ƙas ta dawo yadda take da, kamar babu abin da ya faru. Duk abin da ya faru a lokacin yar gajeriyar fafatawar da suka ya ɓace tamkar ma babu wani abu da ya faru. Ikenga ya numfasa ya dube ta ya ce, har a ce kin yi amfani da fasahar sarrafa tunani, kin sa na ji ciki na ya murɗa. Sannan kika saka na zo wannan daji ba tare da na sani ba. Lallai kin cika tsabibiya. Mai zai hana ki fito fili mu yi magana? Dama ina neman ki, Nusi Kilzanki. Nusi babu musu ta sauko daga reshen bishiyar da ta ɓuya a kai. Ta yi ƙoƙarin shiga tunanin Ikenga domin ta ga ko ya san wani abu kan lamarin Ahmad da kuma yadda aka ya shigo sashen Ekwatora. Amma abin ya ci tura. Daga baya ta yi ƙoƙarin jawo shi wannan daji ta hanyar saka masa tunanin ya ji cikinsa ya kaɗa ya lalace. Ta samu damar yin hakan, amma kuma gab da za ta cimma burinta, Ikenga ya gano abin da ke faruwa. Haka na faruwa shi ma Ikenga ya shiga tunaninta ta hanyar saka mata hoton bishiyar da take kai yana rugurgujewa. Ita kuma Nusi ta saka masa tunanin ƙasar da yake kai ta dare gida biyu ta binne shi. Kafin haka ta faru, Ikenga ya saka mata tunanin akwai wani mashi a bayanta yana nufo bayanta zai tsire ta. Dukansu babu wanda ya nasara a wannan abubuwa da suka aikata. Shi dai harin tunani haka yake. Inda ka riga ka karya shi, to komai ɓacewa zai koma gangan. Dama abin ba da gaske yake faruwa ba, amma idan ka bari ya ci ka, to abin da ya faru a cikin tunaninka zai juye maka zuwa gaske a cikin ƙwaƙwalwarka. Sai dai kuma duk wannan ba shi ne abin da ya fi damunta ba. Babban abin shi ne ya aka ya ya kira ta da suna Nusi Kilzanki. Ita kanta ba ta san ƙabilar Kilzanki ba ce sai da ta shiga cikin baƙar guguwa. Kafin rayuwarta ta gama tafiya akan cewa ita ce Nusi Dijin, 'yar ƙabilar Dijin. A lokacin da ta shiga cikin baƙar guguwa, a lokacin gaskiya ta bayyana a gare ta. Har yau bata san takamaimai mai ke faruwa ba, kuma bata san meye dalilin da ya sa ta zama Kilzanki ba maimakon Dijin. Hasali ma tun daga wannan rana har yau bata taɓa bayyana wa wani wannan sirri ba, domin kuwa bata da cikakken masaniya mai hakan yake nufi, ƙarya ne ko gaskiya.
Abin da kawai ta sani shine Kilzanki tsohuwar ƙabila ce wadda suka yi wa Wilberforce laifi kafin Amr, wanda hakan ya sa aka halaka su. Nusi ta canza fuska kamar bata gane abin da yake cewa ba. Wace ce kuma Nusi Kilzanki? To a nan za mu dasa aya a wannan karatu, sai kuma idan Allah ya kai mu karatu na gaba za mu ci gaba da kawo muku wannan littafi cikin yadda Allah. Kada a manta a danna mana subscribe, a danna mana like. Idan kuna da tambaya ku sa ta a cikin comment. Bisalam.